Kuma Allah ya yarda mun cika wa Allah alkawarin da muka yi masa a matsayinmu na 'yan Tijjaniya cewa duk ran Juma'a kafin rana ta faɗi da awa 1 za mu zauna mai ta la ilaha illallah har rana ta faɗi. Wannan ni'ima ce ga wanda Allah ya nufi ya samu yin haka. Wannan abu yana kunshe da alkhairai kamar haka. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum baya gushewa yana yin sallah muddin yana jiran sallah. Idan kana zaune kana jiran sallah, to Allah a wajensa sunanka mai yin sallah. Kaga daraja ta farko kenan. Daraja ta farko da ta cancanci mu gode wa Allah a kanta ita ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar Juma'a rana ce da take da girma a wajen Allah. Daga cikin darajar tata, a ran nan ne aka halicci Annabi Adamu. Ranar Juma'a, manzo Allah ya ce daga cikin darajojinta akwai wata awa ɗaya, daɗa awa ce ta minti 60 ko kuma a'a wani lokaci ne wanda ba a samu takamaimai ba. Annabi ya ce akwai wata sa'a. Wannan sa'a, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bawa ba zai zama yana roƙon Allah a wajen ba, a tsakanin ba, sai Allah ya karɓa masa. Amma manzo Allah a wani hadisi cewa yayi lokaci ne kafin rana ta faɗi da awa 1. Wannan an san muradin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, da duk wani wanda yake bin fahimtarsa, domin ita fahimta a cikin addini ba baƙuwar aba ce, kuma babu wani ilimi ko tunanin mai tunani wanda zai juyar da fahimta, sai dai idan mutum rashin ilimi ya yi masa dandan kulle. Abin da ya sa su malamai abin da suke cewa alwaliyu la ya'ti bi shay'in jadidin, innama ya'ti bi fahmin jadidin. Wali baya zowa da sabon abu, sai dai ya zo da sabuwar fahimta. Aiko kaga konan an zo da fahimta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi waɗannan ababen, amma ba a samu wanda ya fahimci cewa dan me ba za a rinka zama ran Juma'a kafin rana ta faɗi da awa 1 ya rinka ambatan Allah ba. Kaga wannan sabuwar fahimta ce. Babu wani mai ilimi da zai ce wannan hadisan da aka faɗa ba su inganta ba. Idan ko wannan hadisai sun inganta, kaga sai a ce yan Tijjaniya sun jefa sun cafe, sun samu babban rabo wanda waninsu bai samu ba. Domin kowaye kai, in dai har rana ta faɗi ran Juma'a ba a same ka kana ambatan Allah ba, to wanda rana ta faɗi ta same shi yana ambatan Allah ya ɗara ka, ya bi ka, ya yi maka fintinkau, ba kuru ba laya, sai dai wannan ambatan Allah da ya yi dinga yi. Jama'a, abin da ya kamata ne mana tuni shi ne matasa ya kamata su tasarwa ilimi, saboda addini da ilimi aka yada shi, da ilimi ya kafu, kuma ba zai tabbata ba sai da ilimi. Abin da ya sa na faɗi wannan, akwai kafiran da za su sa musulunci gaba su yi ta karantarsa, wallahi a ƙarshe wannan karatun zai sa su shiga musulunci. Kuma waɗanda suke ma fitar da mutane daga musulunci, sai sun karanci musuluncin, sai su ga ina wata kusar da in aka cire ta za a ainihin wato cutar da su musulmin. Ala ayi halin dai, karatu yana da kyau matasa su ba shi kulawa. Yan uwa, Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ya yi zantuttukan da ya kamata a kula da su. Yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fama wafaqa fakhuduhu.
Ma'aunin shari'a, in baka karanta usulu ba, to baka san ma'aunai na shari'a ba. Sai ka karanta ma'aunai na usulu, to su ne ma'aunai na shari'a, to ka auna da su. Fa ma wafaqa, abin da ya daidai da su, fa khuzu, to ku kama. Ba ni ne na faɗa ba, a'a, usulin ne, shari'a ce, musulunci ne ya tabbatar da su. Wa ma khalafa, abin da ko bai daidai ba, faturku, ku bashi. Ni a nan a gurguje ina ganin duk mutumin da ya faɗi haka, babu abin da ya rage wa mutane ille su bi sawun zantattukansa, su kuma rinka auna su da ilimi. A nan ne za su kama na kamawa, a nan ne za su bar na bari in akwai shi. Ɗan uwa, akwai wata magana da Maulana Shehu Ibrahim ne. Wani ɗan uwa na sami da shi yake cewa, ba zan faɗi sunan mutumin ba, yake cewa akwai wani malami har ya rasu wannan maganar tana damunsa. Na ce, kaga ko wannan maganar ni a fahimta ta a waje take, a fili take. Abinda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa, wacce maganar da har da yawa a yau wasu tana damunsu, inda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani, in annani khalifatu Tijani mawhibatun min sayyid al-adnani. To a nan abin da nake so mu yi wa maganar kallo na tsanaki, mu yi mata kallo na ilimi, a'a, ba kallo na ƙiyayya, ba kallo na jahilci ba. Yanzu misali in ka ɗauki wa man yuhibbuni wa man yarani, wa man yuhibbuni, soyayya sai ka ɗauke ta a musulunci, ka auna ta, menene kwalatanta, me darajarta. Da annabawa su yi burin waɗanda suka rayu dan Allah a duniya, soyayya ce ta saba wani abu ba. Kamar yadda hadisi manzo Allah, laisu bi anbiya'a wala shuhada'a yaghbituhum al-anbiya wa shuhada'u liqurbi makanatihim 'inda Allah. قالوا يا رسول الله، فجثى أعرابي؟ فقال: صفهم لنا يا رسول الله. فقال: أناس من أبناء الناس تجمعوا في ذات الله لا duk abin da za su yi wa junansu dan Allah suke. Kaga in ka fahimci matafiya ta sufaye, harkar su duka magana ce ta soyayya dan Allah. Kusan zaka ce sufaye babban aikin su gaba ɗaya, na farko haɗa soyayya da ƙaunar juna dan Allah. Abu na biyu, aikin su sabawa muridi da ambatan Allah, ta yadda wannan ambatan Allah hasken zai bizgi mutum ya zama to ko da yaushe yana tare da Allah. Saboda Laraba suna cewa man ahabba shay'an akthara min dhikri. Idan mutum yana son abu, za a ji yana ta yawan fadarsa, yana ta yawan fadarsa. To wannan shine abubuwa biyu da sufaye suka sa gaba: kulla soyayya dan Allah, na biyu wato saba wa muridai da yawan ambatan Allah. To a nan kaga wanda yake so na dan Allah, wannan shine mafhumi. Yarani, wanda ya gani, gani shi a wajen sufaye wani abu ne wanda ya shafi mai gani, ba wanda ake gani ba. A mai gani abin ya shafa, kamar yadda su sufaye suke cewa: bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu fal qawmu hadha qalu. Suke cewa gwargwadon yadda kake son shi wanda kake so, shehinka ne, malaminka ne, to gwargwadon haka za ka samu albarka da haske na sansa da ƙaunarsa. Bijiman malamai sufaye su suka faɗi wannan. Akwai wani mutum ana cewa da shi Kathiru. Wannan Kathiru yana da wata mace da yake so. To sai ya mata wani baiti, yake cewa: law anna izzata khasamat shamsa duha, law anna izzata khasamat shamsa duha fil husni inda muwaffaqin laqada laha. Da a ce Izzatu za ta yi rigima da rana lokacin da ta kai wa duha.
A kai ƙarar a wajen wanda yake Allah ya katartar da shi da gane hukuncin gaskiya, la'azalaha, da ya ce Izzatu ta fi hantsi haske. Ai kaga wannan maganar magana ce ta soyayya. To akwai Hajjaj, sai ita wannan mata wani abu yasa ta zo gaban Hajjaj, ya kalle ta, ya kalle ta, ya ce, Izzatu, ta ce ranka ya daɗe. Ya ce, to gaskiya Kasiru ya cika gishiri a cikin gabanki. Ta ce, ai ranka ya daɗe, idan da Kasiru ya gani ba da shi ranka ya ka gani ba, wani ido ne daban ka gani, ba idan da shi Kasiru ya gani ba ne. A nan kaga wato su bayan Allah magana ta soyayya ko kuma ta gani shi kenan. Yanzu misalin malami ya zo, ko kuma ka ga malami a kasuwa, ko ka ga malami a wani taro, ba wanda ya san shi sai kai ka san shi. Dan Allah kallon da za ka masa daidai da wanda za su yi masa ne? Wataƙila har ma ka je ka durƙusa ka gaishe shi, wataƙila in ma ya sai wani abu ka zo ka karɓa, yana a'a kana a'a, har ka rako shi inda zai kai wannan kaya. Kaga me ya kai, me ya kai? Saboda yadda kai kake kallonsa ba haka sauran mutane suke kallonsa ba. To ni a fahimta ta, wannan magana da Shehu Ibrahim ya faɗa ya rage wa kansa ma daraja, ya tsaya kusa. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani. Bi ghadd an-nazar, idan ka je ka bi ma'ajim, ma'ajim idan ka bi su, me ake cewa al-khuld? Ana cewa al-khuldu wato nisa tabbatar abu gabanin canjawa. Tabbatar abu gabanin canjawa shine al-khuld. Wannan jannatu suna da ibara cewa duk abin da ya faranta maka rai, wannan abin sunansa aljanna. Aljanna wacce ba za ta canja ba, wanda ya so ni to yana cikin aljannar da ba za ta canja ba, ita ce jannatul khuldi. In ka ɗauki wannan matafiyar, ba ita kaɗai ce amsa ba. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, tuba liman ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'ani. A wata riwaya, wannan hadisi Sayyidi Jabir ne ya rawaito shi daga Sayyidi Talha. Tuba liman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Wata riwayar a wannan sigar, tuba liman ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani. Aljanna ta yi daɗi ga wanda ya gani. Aljanna ta yi daɗi ga wanda ya gani ko wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce, la tamassu an-naru musliman ra'ani, la tamassu an-naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Wata riwaya, la tamassu an-naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'ani. Har ila yau akwai wata sigar ta hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato tuba liman sahib, tuba li muslimin sahibani aw ra'a man sahibani. Wata riwayar, tuba li muslimin sahibani aw sahiba man sahiba man sahiba man sahibani. Ala ayi halin, ire-iren waɗannan darajojin da Allah ya baiwa manzan Allah yake bayyana su, su bayan Allah su ne suke da mahanga matata ta gano wannan. Saboda haka su a tsarin bayan Allah ma suke da wani sirri na ruya. Ma'ana sirrin ruya sirri ne na cewa na ganin manzan Allah ko na wanda aka gani. Ala sabilin misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata kima wacce duk annabawa ba mai wannan kima. Duk halittar da Allah ya halitta babu mai wannan kimar irin ta manzon Allah. Wace kima ce? Kimar ita ce babu wani aljani duk tsatsubarsa, babu wani shaidani duk tsatsubarsa. Wannan nau'i ɗaya ne, aljan da shaidan nau'i ɗaya ne.
Ababe ne da aka halicce su da bauta. To babu wani aljani ko wani shedan da zai iya kama da manzan Allah ko a fili ko a mafarki. Mu lura da wannan. Idan mutum ya yi mafarki ya ga manzan Allah, manzan Allah ya ce shi ne ba waninsa ba. Amma idan kana bin littattafai, akwai wata fahimta da wasu malamai suke ƙoƙarin su nuna. Ni abin da nake tsoro, kada ƙilu ta jawo bau wajen neman yi wa fahimtar kwaskwarima, a kauce wa abin da annabi ya faɗa kuma a kasa iya fassara hadisi. A nan abin da nake nufi shi ne, za ka cewa akwai wanda suke cewa eh, idan ka ga annabi da sifar da aka faɗa tasa, a to shi kenan. Tambayar da take jefa kanta, idan ka ga annabi ba da sifar da aka faɗa tasa ba, kamar misalin ka ga annabi ya zo a matsayin baƙar fata, ko ka ga annabi a matsayin da wata sifa daban, tambayar da ke jefa kanta, wa ka gani? Shaidan ne ya kama da annabi ko kuma aljani ne ya kama da annabi? To kaga idan ka ce shaidan ne ya kama da annabi ko aljani ne ya kama da annabi, to a nan kilu za ta jawo ko an karyata annabi. Saboda haka malamai suke cewa a'a, in ka ga annabi da kowace irin sifa, annabin ne ka gani. Saboda ne Allah ya kara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aljani ba zai iya kama da shi ba, shedan ba zai iya kama da shi ba. Kuma mu lura da kyau a nan, shi kadai ne wanda aljani ko shedan ba sa iya kama da shi. Idan muka ɗauko tarihi na musulunci, a cikin tarihi na annabawa akwai tarihin Annabi Sulaiman, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi Sulaiman, Allah ya sa mulkinsa a zobansa. Wannan zobe nasa idan ya sa, to daga nan sai duk tsuntsaye su rinka yi masa rumfa, dabbobi, waye, aljanu, duk Allah ya hore masa su, da kansu za su kawo kansu. To saboda girmama sunan Allah, ya kasance idan zai shiga ban ɗaki, akwai wata baiwar Allah cikin bayansa mata, sai ya sa mata, sai ya ɗora wannan zobe akan wani faranti, ko ka ce wani abu mai kama da faranti, an sa masa kyalle saboda daratawa, sai ya cire, sai ya ɗora, sai ya fito daga banɗaki, sai ce, "Ke, ba mu zoben mu." Sai ta bashi ya sa hannu, mulkinsa sai dawo. Lokacin da Allah yake so ya jarrabe shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, fa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Da muke son mu jarrabe Annabi Sulaimanu, sai kujerar tasa muka ɗora wani a kanta. Amma daga baya da tafiya ta riƙa ta, ya gane cewa jarabtarsa muka yi, sai ya dawo mana. Yadda abin ya faru, kamar yadda malamai suka faɗa shi ne, akwai aljanin da ya yi kama da Annabi Sulaimana. Da ya yi kama da Annabi Sulaimana, Annabi Sulaimana ya shiga haka jim bai fito ba, sai aljanna ya ce ya yi kama da Annabi Sulaimanu, ya ce, "Ke, ba mu zo nan namu." Ya ce, "Ran kai ne gashi." Ya ɗauka ya sa. To aljani ne ya je ya zauna kan kujerar Annabi Sulaimanu. Dandanan sai tsuntsaye da waye da waye suka ainihin wato zuwa wajen sa, fada fada ta koma nan. To wannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ba za ta yi ba a kansa. Manzo Allah ba za ta yi ba ka ga wani a ce ainihin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ina fata mu kiyaye wannan darajar, ko ba za a ce ko da wasa ba. A'a, ganin manzon Allah in ka gan shi a mafarki shine ka gani. Idan ka gan shi da wata sifa daban, to malamai waɗanda suke masana annabin sai suka ce to akwai isharar da ake son nuna maka. Misali, ka gan shi da sifar wani malami, ana son a nuna maka wannan malamin yana da kadami a wajen manzon Allah. Saboda kai ma ya kamata ka yi ƙoƙari ka samu kadami na soyayya da kuma bin umarni da hannuwa ga barin wato abinki kamar na wannan malamin. Amma ba wai shedan ba ne ya samu damar da zai kama da wannan. Banda wannan, yan uwa, mu koma tarihin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabbai da dama waɗanda suka ce Su ba sa iya cika ido da annabi, kamar sai da Amr bin al-As baya iya cika ido da annabi. Akwai sahabbai da dama waɗanda ba sa iya kurawa annabi ido har su iya sifanta shi. To waɗanda idan suka ga annabi a mafarki, me suka gani? A nan abin da nake son mu yi la'akari da shi, kuma wannan bayani ya zama wani ma'auni na saita fahimta ta ‘yan uwa musulmi dangane da wannan hadisi. In dai ka ga annabi a mafarki, to ka tabbatar da shi ka gani. A banda wannan, manzo Allah yana da wata darajar da wani bai da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqzati, fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi." Wanda ya ganni a mafarki zai zo ya ganni kuru-kuru. Manzo Allah ya faɗi hujja, ya ce saboda shedan duk tsatsubarsa ba zai iya kama da ni ba. Su abin da ake cewa arwa, wanda suke rayuwa a alam na arwa, kamar aljan, kamar shedan, kamar sauransu, su canja kama a wajensu kamar mutum ne da sutura. Ka shiga ɗaki ka sa wannan riga, ka fito ka koma ka cire ka sa wata, wani abu ne a wajenka. To saboda haka za su iya kama da komai da gwari-gwari. Aljani zai iya kama da kowa, mala'ika zai iya kama da kowa. An caji a cikin tarihi na musulunci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zamanin Banu Isra'ila akwai wani mutum, Allah ya aje mala'ika ƙofar gari, da zai shiga garin sai mala'ikan ya ce da shi, ai kaga wannan ya ganci ne da sifar mutane, mala'ikan ne ya kama da sifar mutane. Zai shiga garin sai ce, gafi malam, gafi malam, da Allah ji mana, ji mana, ce ni ne. Ce eh kai mana, Allah zo mana. Ya zo ya ce, gafi malam, da Allah ina za a ni? Ya ce a cikin gari nan zai shiga. Ya ce me za a yi? Ya ce wallahi ina da wani dan uwa ne na zo, mun daɗe ban sadu ba, na zo zan ziyarce shi. Ya ce a da Allah ma da ai a faɗi gaskiya, ko dai garin ne ya yi zafi ake son a je a samu na ce ne. Ya ce a haramun, wallahi wallahi dan uwana ne, na zo in ziyarce shi dan Allah. Sai ce to bara in gaya maka, ni mala'ika ne, Allah ne ya tsaye da ni nan in gaya maka, ya ce in gaya maka saboda wannan ziyarar da ka zo kai dan Allah, Allah ya gafarta maka zunubanka. Banda wannan, akwai wani mutum yana roƙon Allah kuɗi, kullum ya roƙi Allah kuɗi, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Shi ma yana cikin Banu Isra'ila. Ran nan sai Allah ya aiko masa wani mala'ika da sifar mutane ya zo masa. Kafin malam, kai ne wani? Ya ce eh, ni ne wani. A cikin addu'o'i da ake ana sa buƙatar Allah ya kawo kuɗi ko? Ce ƙwarai ko ina ci ina yi. Ya ce to Ubangiji ne ya aiko ni, mala'ika ne. Ya ce to ba faɗa ne, me Allah ya ce? Ce ya ce ya karɓi addu'arka amma da sharaɗi. Ya ce me sharaɗin? Ya yadda zai ba ka kuɗi ba na wasa ba, amma rabin rayuwarka. Sai a lura da kyau, idan yanzu kake son kuɗi su zo, to duk ran da suka tsaya to ka ci rabin rayuwarka. Ragowar rayuwarka za ka yi ta cikin baƙin talauci yadda kake, ko kuma ka haƙura sai ka ci rabin rayuwarka kuɗi su soma zuwa da yalwa. Sai ce to ka ga mala'ika, ya haƙuri ka bani zuwa gobe. Ya ce a nan za mu haɗu. Ya ce gobe a nan za mu haɗu, ka bani in je in yi shawara. Ya zo ya samu matarsa ya ce wance? Ta ce mai gida. Ya ce da Allah karkaɗa kunnen ki, akwai wani labari da zan baki. Ta ce to mai gida. Ya ce wance, kullum in na yi sallah sai na roƙi Allah kuɗi. To na Allah ya turo man da mala'ika ya ce a gaya mani addu'a ta an karɓa, za a bani kuɗin nan, amma in zaɓa ko farko a bani kuɗi, in suka je tsakiyar rayuwata kuɗi su tsaya, ko kuma mu haƙura yanzu har lokacin da rayuwar mu ta yi rabi to kuɗi su koma zuwa. Ta ce to haka kuka yi da shi mai gida? Ce haka muka yi da shi, amma na ce sai na yi shawara da ke, abin da muka yi to nan zan tsaya.
Ta ce, to mai gida, so nake ka kada kunnen ka sosai ka ji ansa. Ta ce to, ya ce to wance. Ta ce, mai gida, gobe in Allah ya kai ka je ka samu mala'ika ka ce ya gaya wa Allah kuɗi su zo yanzu yanzu nan. Ya ce in wacce tattaunawa muke, a ce mutum ya saba da jin daɗi kuma daɗin ya yanke ya shiga wahala, wannan wahalar ta fi wahalar da wahala. Ta ce mai gida, kar ka saba ma, ka gaya wa mala'ika ya gaya wa Allah kuɗi ya zo yanzu yanzu nan. Ya ce wancan ki yi tunani. Ta ce mai gida, kar ka saba ma, babu wata shawara sai wannan. Ta ce to shi kenan, ai dama na yi da hankali ki. Kashe gari lokaci ya yi ya haɗu da mala'ika. Ya ce a gafa malam, an ƙara so? Ya ce na ƙara, muna lafiya lafiya. To malam, to me ansa? Ya ce to mala'ika, abin da ke ansa, mun yi shawara da matata, ta ce ka gaya wa Allah kuɗi ya zo yanzu yanzu nan. Mala'ika ya ce an san cewa rabin rayuwa Allah ya faɗa? Ya ce wannan mutum ya ce na gaya wa matata, amma ta ce ita ne kuɗi ya zo yanzu. Ce to shi kenan, a huta lafiya. Shi kenan mun mala'ika ya koma. Ya je ya ga Ubangiji, ya ce Ubangiji, wannan bawa naka ga yadda aka yi. Ubangiji ko ya sako kuɗi, kuɗi suka rinka zuwa, ko ƙasa ya taɓa sai ta zama kuɗi. To wannan mace abin da ta dinga yi, idan suka yi abinci duk daɗinsa sai an yi irinsa sai a ɗauka a ba da sadaka. Idan suka yi sutura duk kyanta sai an yi irinta a ba da sadaka. Idan suka yi wa 'ya'yan sutura duk kyanta sai an yi irinta a ba da sadaka. Ita ce ministan kula da wannan ofishin. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, ran nan sai shi mijin ya ce wance? Ta ce mai gida, to wai yaushe rayuwar mu, shekara nawa za mu yi duniya nan? Ce kamar ya mai gida ce kin manta abin da muka yi da mala'ika? Ta ce Allah sarki mai gida, ai ba sai da ake mu'amala da Allah ba. Ya ce kamar yaya wanci? Ta ce a ba mai gida. Ya ce ai Ubangiji in dai za ka yi masa to ba zai hana ka ba. Gidan nan duk abin da aka yi na abinci wanda za mu ci sai an yi irinsa a ba da sadaka. In aka yi sutura, kai aka yi wa, ni aka yi wa, yara aka yi wa, sai an yi irin ta a ba da sadaka. To muddin ana haka Allah ba zai hana mutum ba. Ya ce kin faɗi gaskiya. To haka ne suka tafi har suka mutu. A nan abin da nake so mu tsinta shine ganin mala'ika da sifar mutum. Ganin mala'ika da sifar mutum. Mu koma ga maganar abin da nake faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani. Wanda yake so na, wanda ya gani yana cin aljanna ta dawwama. Wancan bayani da na yi ka aje shi, zan ɗauko wani bayani in haɗa da shi domin maganar ta fito mana a fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati fa inna ash-shaytana la yatamathalu. Ganin manzon Allah kada ka yi zaton abu ne mai sauƙi. Ba kowane mutum ba ne zai iya ganin manzon Allah a mafarki. Wata rana an yi wa Shehu Usman ɗan Fodiyo tambaya. Wani mutum ne ya ce Allah ya taimaki Malam Modibo, ya ce so nake a bani maganin ganin annabi. Kasan shi Bahaushe al'adarsa kenan, maganin samun kuɗi, maganin farin jini, maganin waye, maganin ƙarfe, maganin kaudabara, maganin waye, ma aka dai shi dai Bahaushe sai ce to shi maganin ganin annabi yake so. Shi Usman ɗan Fodiyo ce akwai shi. Ya ce to malam, ni ina son a bani shi. Ya ce wane? Ya ce Allah ya taimaki Modibo. Ya ce in ka je gida yau ka gaya wa matarka ta dafa maka wake a sa mai da gishiri, in kana son yaji a sa maka, ka ci, amma kada ka kuskura ka sha ruwa. Ya ce na ji malam, kan ka ɓata man aiki. Ya ce Allah ya malam ba zan ɓata ba. Ya ce to dan in ka yi daidai za ka zo man da mahaɗin maganin.
To ni kuma sai in haɗa maganin ganin annabi in ba. Wannan duk tsari ne wanda ya karanci literature na Bahaushe ya san haka yake. Aka zo wannan mutum ya gaya matarsa ta dafa wake, ta sa mai mai, ta sa yaji, ya ci ya daure bai sha ruwa ba, ya kwanta bacci. Da bacci ya ɗauke sai ya ga ruwa yana gudu kamar ya ɗiba ya sha. Kashe gari da gari ya waye ya koma wajen Shehu Usman Dan Fodio, ya ce yaya wane? Ya ce Allah ya taimaki malam, ai na yi ƙoƙari na yi abin nan. Ya ce to an ga wani abu a mafarki? Ya ce mallam na ga wani abu, ruwa na gani a ɗaya da gefe yana gudu a wayan ɗiba in sha, ruwa na ga yana gudu kamar in ɗiba in sha. Ya ce to wannan shine mahaɗin ganin annabi. Idan za ka kwana da sansa, ka tashi da sansa, ka kwana da sansa, ka tashi da sansa, wata rana sai ka gan shi a mafarki. Idan kana ganin shi a mafarki, wata rana kuru-kuru zai fito maka. Bara ku ji abin da malamai suka faɗa. Ganin manzan Allah a mafarki ya kasu kaso uku. Akwai wanda hoton annabi zai gani, akwai wanda zai ga annabi hotonsa amma almutaharrik, hoton yana motsi amma baya magana da kai, yana magana hoton amma ba da kai ba. Na uku, ka ga annabi ku yi magana da shi. Malamai a nan ne suka ce to tun da wannan magana ta inganta za a iya ganin annabi. Wanda ya zo ce na ga annabi sai a ce ta yi. Wanda ya ce na yi magana da annabi sai a ce ta yi. Annabi ya bani kaza sai a ce to a je shi mu ga ya yake, mai alƙur'ani da hadisi ya faɗa a kansa. In abin da kace annabi ya baka ya dace da alƙur'ani da hadisi, to babu wata tantama, ƙur'ani da hadisi aka maimaita. Kaga na sake dawo da mu maganar da Shehu Tijani ya faɗa cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i fama wafaqa fakhuduhu wama khalafa fatruku. Kaga na sake dawo da mu a nan. Abin da yasa na dawo da mu a nan, Shehu Tijani Allah ya kara masa yadda dan wani sharifi ne wanda gidansu suna da riko, suna da kula da riƙe salsala, cewa wane dan wane ne, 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 har kan shi manzon Allah. A gidansu Shehu Tijani suna da wannan salsalar. Ya san shi jikan manzon Allah ne, amma har ya kai shekara 20 ba za ka ce da shi sharif ya karɓa ba. In ka ce da sharif sai kau da kai saboda tsantseni da kuma tawazu. Lokacin da ya kai nan yana da shekara 7 ya haddace Alkur'ani, haddacewa sosai wacce ko da wa a kara ko a gaban wa a karanta. Ka san jigari jigarin tilawa, kana ganin wani aran sai ka ji kamar ɗauke ta. To ko a gaban wa Shehu Tijani ya yi tilawa. Aka sa shi hanya ta neman ilimi da ake nema. Da ya kai dan shekara 20 ya tsotse dukkan karatun da malaman garinsu suke da shi. Ya tsotse, ya lashe, ya kwashe dukkan karatun da malaman area su suke da shi. Har sai Shehu sai da ta kai babu wani gurin da ake karantarwa inda zai je ya durkusa a ce an ƙara masa ko kalma ɗaya. An san karatun ya gama da shi. ‘Yan uwa, ba dan kada a ce na tsawaita magana ba, da sai in kawo mana marahilu waɗanda ake samun karatu. Marhala ta farko da ake samun karatu ita ce marhala ta aljiddu wal hirsu wal muwazaba, ƙoƙari da naci da so. Wannan duk wanda ya haɗa waɗannan uku zai iya samun karatu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina fi safarina hadha nasaba. Kaga wannan Allah yana magana ne akan Annabi Musa da Annabi Yushau, waɗanda suka je wajen neman ilimi a wajen Sayyidi Khadiru. Malamai suna ba da misali da cewa a wannan babin, falaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammalaha fal ilmu kayfa yakunu. Neman ilimi ba zai taɓa yiwuwa da san jiki ba. Ka duba mana mai neman kuɗi irin yadda yake wahala, amma yake jurewa wahala ta neman kuɗi har ya samu kuɗin. To kuɗi kenan fa, ina ka ga ilimi? Wannan ya ce hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu ta samun ilimi a wannan al'ummar ita take da wannan damar, ko da yake wata al'umma ma an bata, amma ba a haramta mata ba. Su ne waɗanda ake cewa da su muhaddathuna, muhaddathuna, waɗanda Allah yake magana da su. Manzo Allah yana cewa kana fi man kana qablakum min bani isra'ila muhaddathuna, fa in kana minhum fa Umar minhum, ko fa in kana minhum fa Umar. Riwaya ce kala kala. Waɗanda suka gabace ku akwai muhaddathuna, waɗanda Allah yake magana da su. Ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma kuma a rinka magana da su. Kaga wannan hanya ce ta biyu. Hanya ta uku ta neman ta samun ilimi, kashafi, a yaye wa mutum wani abu, ta wannan akan samu ilimi. Kamar yadda Sayyidi Umaru yana kan mimbar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tura a Zalim, ya ce ya je yaƙi Hawin Dan, wani gari ne ƙasar Farisa. Ya ce ya je yaƙi, yana kumanda, sai makiya suka yi masa kwantan bauna. Yana kan mimbarin annabi fa, sai Allah ya yaye masa, sai ya gansu, ya ga wannan kwantan baunar da za a yi masu. Ya ce aljabal aljabala ya Sariya, aljabal aljabala ya Sariya. Allah ya ji yadda Sariya ya kauce ga wannan halakan, kuma daga baya wanda ya zama sanadin samun fata. Kashafi irin wannan Allah yana yi wa bayan Allah shi. Wata rana an je wani yaƙi, Sayyidi Abbas ya ce na kashe mutum 10 a wannan yaƙi. Sai dai akwai bambanci tsakanin goma ta da goman ka. Ya ce me bambanci? Ya ce goma ta kowane daga cikinsu sai na fi tsatsan kafiri har ƙarshen abin da zai haifa, in ban ga musulmi ba sai in kashe shi, amma in na ga a tsatsansa zai haifi musulmi ba zan kashe shi ba. Kaga wannan mene ne? Kashafi ne. Banda wannan, ana samun ilimi ta hanya ladunniya. Wa atainahu min ladunna ilma, wa atainahu min ladunna ilma. Mun ba annabi Sayyidi Khadiru ilimi, mu daga wajenmu ne direct muka ba shi wannan ilimin. Har ma ga annabi mursali ya zo yana neman a yi rijistarsa a makarantar, ƙarshe ya kasa zama ɗan makarantar, saboda ya ce cewa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ya za ka haƙura da abin da ba ka da background a kansa, ba ka da background, ba ka da masaniya akan wannan abu. Saboda shi ilimi a cikin abin da Allah ya nuna wa ɗan adam yana da babu kamar abu, babu kamar ilimi, babu kamar arziki. Saboda haka ne Allah yake cewa da annabi, yake cewa da kowa da kowa cewa wa qur rabbi zidni ilma. Duk abin da ka sani, Allah yana gaya maka wa qur rabbi zidni ilma. Sheikh Ibrahim Mahmud Job yana cewa mun haɗu a wajen wani conference da professors na ƙarshe wajen ilimin likita. Sai wani bawan Allah ya kawo wannan ayar, wala qad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, har zuwa ƙarshen aya. Sai wannan professor ya ce yanzu wannan maganar akwai ta? Ya ce sama da shekara 1400. Ya ce wallahi mu professors na ƙarshe sai kwanan nan Muka yi tsinkaye akan wannan. A nan kaga wannan yana nuna cewa wato Allah zai ba mutum ilimi ladunni, ladunni da shi da shi. Amma abin da nake so, akwai hanya ta gaba, shine wahayi ghairu wahayin nubuwa. Akwai wahayi wanda yake ba na annabtaka ba, kamar wahayin da aka yi wa Ummu Musa: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, la takhafi wa la takhafi alayhi wa la tahzani ko inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Kaga wannan wahayi ne aka yi mata. Yan uwa, da yawa can shekarun baya an zo ana faɗar wata magana akan wahayi, ana sukar Salatul Fati, ana cewa suka yi an yi wahayinsa. Saboda ne abin da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, fa'ata bi al malak, mala'ika ya zo wa Sayyidi Muhammadu Bakari da Salatul Fati. Wannan a wajen waɗanda suka san fannin, manzo Allah sallallahu alaihi yana da khadimi. Wannan khadimi, duk mutumin da zai ga addu'a ko a mafarki ko a kashafi ko a ilhama, to wannan mala'ikan ne zai ba shi ta. Duk bayan Allah sun san da wannan. To wannan mala'ika ne ya zo wa Sayyidi Muhammadu Bakari da Salatul Fati a rubuce da rubutu na kudura. Wannan rubutu na kudura ana iya gane shi ne ta in ka juya nan ka karanta daidai, in ka juyo ka karanta daidai. Duk rubutun duniya ba zai yi ba haka. Daren nisfu Sha'ban an taɓa saukarwa da Sayyidi Umar ɗan Abdulaziz da wannan irin wannan wahayin: هذه براءة من الله العزيز لعبده عمر بن عبد العزيز من العذاب الأليم. Haka ya ganta daren nisfu Sha'ban yana bauta wa Allah. To saboda haka wannan Salatul Fatihi, kaga ana cewa sai aka zo mashi da ita ta wahayi, aka zo mashi fa'ata bi al malaku, sai suke juyawa wasu sai su ce ai sun ce Salatul Fati wahayin ta aka. Ba wanda ya faɗi wannan. Kuma idan ka ce an ce wahayin ne, idan har an faɗi haka, ai shi wahayi an yi wa wanda ba annabi ba. Akwai wahayi wanda yake ba na annabtaka ba, kamar na Ummu Musa, kamar wahayin da Allah ya yi wa ainihin annahal, kudan zuma: wa auha rabbuka ila an-nahl ko an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min al-jibali wa mimma ya'rushu. Kaga wannan Allah ya yi wa kudan zuma wahayi. Ma'ana dai, me ake cewa wahayi? Abinda ake cewa wahayi, ka ji magana kai kadai ka ji ta, banda waɗanda suke tare da kai. Wannan zamanin za ka iya cewa ashe a nan gurin namu idan na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, ba wanda ba a yi masa wahayi kullum. In kuma akwai wanda ba a yi masa wahayi, ya ɗaga hannu in gaya masa yadda ake masa wahayi. Waye ba ya da salula? Waye bai da salula? Babu shi. In dai za a yi maka waya ta salula, to wahayi ake maka, domin abin da ke wahayi, ka ji magana kai kadai aka ji ta, kuma wani yake gaya maka. Muna nan da kai, sai a yi maka waya daga Ingila, kai kadai kake jin abin da ake faɗa, ga muna tare da kai ba ma ji. Wannan sunansa wahayi. Saboda haka wannan yana da wahayi wanda yake ba na annabtaka ba, ana iya samun ilimi da shi. Hanyoyin da ake samun ilimi da su sun haɗa da wahayi na annabtaka da na manzantaka. Waɗannan biyun babu matsan mata a wajen wani a kansu, saboda la yuna la yuktasabani bil la yuna la yuna la bil iktisab, la yuna la ni bil iktisab, ba a iya samun su da su wurwuri. Yan uwa, idan ba a manta ba, ina ƙoƙarin yin bayani ne akan waɗannan baitocin da Shehu Ibrahim: wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtan. Idan ka duba anan, ana ganin manzan Allah. To kaga anan shi Ba to kamar yadda ya kamata a jefa ta kafin a kulla magana. Shin annabi nawa ne? Annabi Muhammad nawa ne? Ɗaya ne. To tambaya ta biyu da take jefa kanta, yaushe annabtakarsa za ta isfiyari ko manzantakarsa yaushe za ta ƙare? Har abada. Tambaya ta uku, wani nassi ne ya ce annabi Muhammadu in ya rasu darajarsa ta ƙare? Babu. To wannan yake kamata mutum ya tara hankalinsa ya gane cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abin da aka faɗa a cikin jauhara shi ya kamata mutum ya riƙe, salatan tu'arrifna biha iyyahu. Allah, muna yi maka salati, salatin da muke roƙonka ka sanar da mu gwargwadon abin da za mu iya sani na darajar annabi a wajenka. ‘Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suna cewa an aiko shi zuwa ga mutum da aljani irsalu taklifin. An aiko shi zuwa mutum da aljani aikowa ta taklifi, amma an aiko shi ga dukkan halitta. Mu ji wannan magana, irsalu tashrifin, aike na darantawa. Kamar yaya? Babu wata halitta face tana bauta wa Allah. In kullu man fi samawati wal ardi illa ata rahmani abda. Duk wanda yake sama ko ƙasa, mutum ne, kowace irin halitta ce, sunanta baiwar Allah, kuma tana bauta wa Allah. Hatta kafirai da suke ganin kamar sun yi wa Allah tawaye ko sun fi ƙarfin Allah, Allah ce sunan ne wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Inuwar su ma su duba bauta mana suke yi. Idan kafiri ya isa ya hana inuwarsa da safe ta yi gabas, in ya isa ya hana inuwarsa ta yi yamma da yamma. Saboda haka ita kanta inuwar ma ta kafiri bauta wa Allah ne. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Duk abin da ka sani bauta wa Allah yake. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma min ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum walakin la tafqahuna tasbihahum. Wannan shi yake nuna mana cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato annabin da Allah ya aiko ga dukkan halitta. Ka ƙara da shine annabin da yake koyar da dukkan halitta. Innama bu'ithtu mu'allima. Ah, to ka gaya min, wace bauta ce za a yi wa Allah da jahilci? Ya za ka yi ka samu karatu ba tare da malami ba? Zai yi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine awwalul abidi, shine farkon wanda ya soma bauta wa Allah, kuma shine amintaccen Allah na ƙarshe wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, ai wato ya bashi amanar a yi masa abin da yake so ta kansa. Yan uwa, wannan magana ta Shehu Ibrahim, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani, tana da ɓangarori guda biyu. Kamar yadda na faɗa, Shehu Ibrahim ya ma rage wa kansa daraja saboda kaskantar da kai. Saboda me? A can ya ba da ansa a cikin baiti na biyu, iz annani khalifatu Tijani, saboda ni khalifa ne ta Shehu Tijani. Shehu Tijani kuma ya ga manzan Allah ya kazatan lama nama, ya ga manzan Allah ya kazatan kuru-kuru. Kuma hadisin da ya gabata ya nuna ana iya ganin annabi, amma fa ba kowane mutum ba ne zai iya ganin annabi, sai mutumin da ya shirya na son ya ga annabi kana yake iya ganin annabi. Domin ba ka ji ɗaya bayan ɗaya kana jin labari na sufaye yadda suke wahala, suke wahal da jikinsu saboda neman yardar Allah, to ba za ka samu kamar Shehu Tijjani ba, ba za ka samu ba. Amma zan gaya maka, idan za ka samu, to wannan bayanin shi zai nuna maka. In ba za ka samu ba kuma, wannan bayanin ne zai nuna maka. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, yana Abi Samghuna lokacin da ya shiga harkar tasawuf kenan, ya karɓi ɗariƙa ɗaya ɗaya har ɗariƙa bakwai. Yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan.
Duk ya rugunsu masu gaba ɗaya yake. Za ka iya cewa 24 hour in ban da zikiri da ambatan Allah ba wani abin da yake. Aka yi wannan, ya zo a Abi Samghun ne yana halwa, zare ya ɗaura, dirtani ya ɗaura, ya sa shi a wuya. Saboda ne idan bacci ya fuge shi, wannan zaren ya ja shi, dole ya tashi. Magana ta fito? Idan bacci ya ja shi, wannan zaren ya ja shi, dole ya tashi. Laraba suna cewa wa idza kanat nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsad. Idan dai mutum babba ne, babba ne, to jikin shi ya shiga uku, ya ban ya lalace. Dan zuciya ita ke gajiyawa, zuciya ita ke cewa ta gaji, kana sai jiki ya bi ta. Amma idan zuciya ta ce bata gaji ba, wallahi sai a kwana a yi ai tai ai tai. A yanzu ka duba mana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, tun yana ɗan shekara 30 ya ga cewa abin da yake son ya yi a duniya na aikin alkhairi, awa 24 ba za ta ishe shi ba. Ya haƙura da baccin awa 2. Maganar ta fito? Ba a san da wannan ba, hatta su Imamu Hassan ba su san da wannan ba, sai nan da aka kai Shehu Ibrahim London, yana kan gadon asibiti, sai likitansa Arwaye ya yi masa allura ta bacci, wacce in aka yi mutum sai ya yi awa 7 yana bacci. Amma da aka yi Shehu Ibrahim awa 2 kawai sai kama karatu. Arwaye hankali sai tashi ya zo wajen Imam sai ce, "Hassan, ya kuka bar wani mutum ya shiga wajen Shehu Ibrahim suna yi?" Ya ce, "A'a, ban kowa ba." Ya ce, "A'a, a bar mu, na ji magana a ɗakin Shehu." Ya ce, "A'a." Suka tashi suka zo. Shehu Ibrahim ya ga Arwaye hankalinsa ya tashi, ya ce, "Hassan, menene?" Ya ce, "Aka makalla, Arwaye ne ya ce ya yi muku allura sai an yi awa 7 ana bacci in aka yi mutum, amma awa 2 kawai sai ji kuna karatu, ya zata ni ne na bar wani ya shigo wajen." Shehu Ibrahim ya ce, "Ka gaya masa tun ina ɗan shekara 30 na ga awa 24 ba za ta ishe ni in yi abin da nake so in yi a duniya ba, na haƙura da baccin awa 2 daga ƙarfe 2 zuwa 4. In ba a yi bacci ba tsakanin wannan baccin babu shi." Shehu Ibrahim bai iya baccin rana ba. To waɗanda suke da azama ire-iren wannan, menene ba za su samu ba? Wannan jiki abin da ke gina shi abinci ne da ruwa da iska, amma ruhi abin da ke gina shi ambatan Allah da fin ƙarfin shaiɗani da kuma son zuciya, su ke gina ruhi na ɗan adam. To idan suka gina shi ya ginu, babu abin da ba zai zama ba, babu abin da ba zai yi ba. Abin da nake so in kammala magana da shi, waɗannan duk hanyoyin da ake samun ilimi idan suka saba wa wahayi na annabtaka ko na manzantaka, wannan ilimin babu shi, ba ruwan shari'a. Dan kada a ce to kenan waliyai za su iya samun wani ilimi da ya saba wa shari'a. Duk abin da ya saba wa shari'a babu shi. Kamar yadda malamai suke cewa duk wani bincike, in dai binciken an yi shi ya yi daidai ya kammala, to zai dace da ingantaccen nasu. Idan kuwa bincike bai dace da ingantaccen nassi ba, to binciken ne bai zama complete ba. Saboda haka a nan Shehu Ibrahim ya ga Shehu Tijjani. Abin da ya sa za ka ci to ya magana lokaci, akwai ɗan sauran mutum, akwai ɗan sauran. To akwai Maulana Shehu Ibrahim 1937, Sarki Alhaji ya je Makka, Allah ya biya masa bukatarsa ta ya je haji yana sarki. Allah ya ba shi sarauta, ya je haji. Kaga ya karya wani tsari da ake da shi a nan Kano. Shi yasa ake son mutum mai ilimi ya samu duniya. Saboda haka ya je haji yana sarki. A da kafin shi ba a yi al'ada ce, in ka zama sarki ba kai ba zuwa. Ya roƙi Allah ya haɗa shi da sahibul wakati.
Saboda duk ɗan Tijjaniya wanda ya karanta Tijjaniya ya san Shehu Tijjaniya ce ta'ati faidatun ala ashabi wan nasu fi ghayati ma yakununa min ad-dhiq wa shiddati. Shehu Tijjani ya faɗi wannan. To sahibul faidati ɗin nan, duk ɗan Tijjaniya na duniya yana tsammanin yana so ya ji kanshin yaushe zai zo, wane ne shi? Idan ma mutum karansa ya kai tsaiko, to yana jin cewa in ya same ta zai iya ɗauka. Kamar irin su sai yi Mala Abubakar Mijin Yawa namu na nan Kano, karansa ya kai tsaiko a Tijjaniya, inda ya samu faiza zai iya zama sahibul faizati. Shehu Malam Badagiri shi ma karansa ya kai tsaiko a Tijjaniya, in ya same ta zai iya ɗauka. Domin lokacin da Alhaji Ubaringin ya gaya masa, ya je kuru ya same shi, ya ce ga malam, na ji an ce sahibul faizati ya bayyana. Ya ce ke dan kasuwa, annabi ba ta gaya mana ba. Ya ce Allah ya gafarta malam, ai dai wannan labari na ji shi. Ya ce dan kasuwa, annabi ba ta gaya mana wannan magana ba, amma za mu shiga halwa, za mu nemi ganin annabi ko ganin gaskiya ne. Ya ce to Allah ya gafarta malam, ina da gida a Ringin, ko za a zo a yi halwa a can? Ya ce to mu je. Ya zo, Alhaji Ubaliki ya ba shi gurin da zai halwa, sai ce abin da yake buƙata, tafin gero za a zuba a cikin, za a zuba ruwa, a jefa yar kanwa, kada wani ya shigo ɗakin, kawai kwankwasa za a yi a turo masa abincin. Haka zai yi, in ya ɗaya, biyu, uku, ya gama da shi sai gobe. Kwana 41 ce zai yi, amma da ya sati ɗaya sai buɗe, ya ce a samo ɗan kasuwa, magana ki ta yi gaskiya, annabi ya gaya mu. Daga nan Ringin sai kaura. To saboda haka shi Sarki Alhaji ya san da wannan. Saboda haka a wannan sosai Sarki Alhaji da Shehu Ibrahim da suka haɗu, sai Sarki Alhaji ya nemi Shehu Ibrahim ya zo garinsa Kano. To 1940 zuwa 1941, Shehu Ibrahim ya yi niyya zai je Fas ya zo Najeriya. Sai ya samu wani wato kamar kashafi, ya ji wata magana. Ya ji murya ana cewa shi akhir maka ya Aba Ishaq. Menene akhir maka ya Aba Ishaq? Wasu baitoci ne da sun ɗan tsaya man yanzu. Ka jinkirta tafiyar ka ya Aba Ishaq. Sai ce to tun da Fas, dan an faɗi dalili, an ce har sai an samu yayewa lokacin ana yaƙin duniya na biyu. Saboda haka sai ce to bara in tafi Kano. Shi ma in ka ji yadda ya zo Kano ɗin, abin da wahala. Ya zo ya sadu da Yaƙubu a Fage, shi ne mai masaukin mutanen yamma, shi ne ya ɗauke shi ya kai shi wajen sarki. To kaga a nan wato za ka iya cewa Shehu Ibrahim ya ga Shehu Tijjani ta hanyar ne, ta hanyar ainihin wato ganayya da bayan Allah suke wa junansu. Saboda abin sai an wato ya zama ta hanyar ruhi ne, ta hanyar ruhi ne ake wannan ganayya. A yanzu misali, idan mutum ya shiga bacci, ai ya zama me? Ya fita daga area ta manual, ya shiga area ta automatic. Magana ta fito? Idan mutum ya shiga bacci, ya fita daga area ta me? Ta automatic, ta manual, ya shiga area ta automatic. Saboda haka za ka iya ganin abubuwa da yawa a mafarki. To kuma saboda ka fita a nan, to idan su bayan Allah ta hanyar wato jikinsu da suke yin abin da ake yi har ya zama ruhi ne yake da tasiri a ciki. Kamar abin da yake kawo halwa ɗin nan, za a ga cewa akwai abubuwan da ba a ci, za a ga cewa akwai abubuwan da ake jurewa ake ci da yawan ambatan Allah, har yadda ruhin shi zai dinga tasiri. A nan abin da nake so in ce, shi manzan Allah, Shehu Tijjani ya ga manzan Allah. Maganar ta fito? Shehu Ibrahim ya ga Shehu Tijjani. To wancan hadisi mu ɗauko shi, la tamassu naru musliman ra'ani Aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani. Wannan hadisin a Ruhul Bayani ya kawo shi a cikin bayaninsa da ya yarda da shi, kuma malamai na hadisi a Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin daga Sayyidi Jabir dan Abdullahi. To saboda kaga a nan shi Shehu Tijani ya faɗa, ya ce abin da ya sa na ce man yuhibbuni wa man yarani in annani khalifatu Tijani. Kaga halifa ce ta Shehu Tijani. Wannan abun ko ba Shehu Tijani ya ba kansa ba, a'a, mawqibatun min sayyidil annani, baiwa ce daga dan Adnan, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la tamassu nar musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani har su uku. Saboda kaga ashe idan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya ga Shehu Tijjani, kai kaga Shehu Ibrahim, shikenan kaga manzon Allah. Magana ta fito. To wannan shine abin da mutane wasu ba sa ganewa ko ba su sani ba, ko maimakon a tambayi malamai sai a koma a yi ta soke-soke marasa ma'ana. To wannan magana da in ka santa to ba ta da wata kura. Abin da yasa na ce Shehu Ibrahim ya ma yi tawazu, ya rage wa kansa daraja, ai shi ma ya ga manzon Allah, ya gan shi a Paris, ya gan shi a Ɗaiba, ya gan shi gurare da yawa. Kaga ashe shi ma zai iya, ba zai kawo Shehu Tijjani, amma ta nasa ganin sai ya bashi, sai ya ce saboda ni khalifan Shehu Tijjani ne, na ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Saboda haka tsakanin ba nisa, ko da riwayar farko ka ɗauka sai ka ce abin ba a zo da sabanin hadisi ba. La tamassu nar musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani, shine riwayar farko. Riwaya ta biyu, la tamassu nar musliman ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani. To yan uwa, saboda an yi kiran sallah, Shehu Ibrahim ya ce idan an yi kiran sallah ba abin da za a yi sai sallah. A da wannan ne nake son gabatar da godiya wajen halifa kuma liman saboda wannan dama da aka bani, kuma ina kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Allah ya jaddada wa malam rahama wannan zawiya ta mu, Allah ya kara mata albarka. Wannan zawiya, yan uwa, ina so in tunatar da mu cewa cibiya ce daga cikin cibiyoyin ɗariƙar Tijjaniya, kuma cibiya ce daga cikin cibiyoyi na almajiran Shehu Ibrahim, babban cibiya ba karama ba. Saboda haka ya kamata mu ci gaba da alfahari da wannan cibiya, kuma ta duk ɗan ɗariƙa ce. Allah Ubangiji ya ƙara jagora. A yalla kai, ina godiya ƙwarai da gaske. Jama'a da Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shehi, muna godiya. Allah da ya saka da alheri. Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara taraki. Ubangiji ya saka maka da alheri. Muna roƙon Allah ya maimaita mana, Allah ya kuma ƙara maimaita mana, ya nuna mana baɗin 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 jama'a, Allah ya nuna mana baɗin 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 da lafiya da albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamata iya ce an mana addu'a sannan sai a kira sallah. A to shi ke ga sarkin yaƙi, kuma shi ne sabon na'ibi yanzu. Dama na'ibin Allah ya masa rasuwa, to yanzu shi ne na'ibi.
Karanta salati 10 hadiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Allah mun gode da wannan ziyara da wannan babban malami namu. Muna ƙara roƙon addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai, wannan ilimi da Allah ya bashi, Allah ya sa al'umma su ta amfana da shi. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai, Allah ya ƙara masa taraki, Allah ya ƙara masa taraki, Allah ya haɗa shi da shugabanni magabatan wanda ya dinga ambata su yanzu ɗin nan. Wannan guri yau ya haskaka da wannan ambato.